الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن على القبر سراجا أو قدا أو ابتنى على الضريح مسجدا فإنه مجدد جهارا لسنن اليهود والنصارى. كم حذر المختار أن ذا ولعن فاعله كما روى أهل السنن، بل قد نهى عن ارتفاع القبر وأن يزاد فيه فوق الشبر، وكل قبر مشرف فقد أمر بأن يسوى، هكذا صح الخبر. A littafin da muke karanta na Sullam al-Wusul, ba manta ba a darasi da gabata waɗannan baitoci da na gabansu muka karanta, inda malam yake bayani akan abin da ya shafi gini akan kabari ko kunna wa kabari fitullu da makamantansu. Yau muna Asabar wanda ke shida ga daidai ga da 6 ga watan 5 a shekara ta 1440, wanda yake daidai da 12 ga watan 1 miladiya shekara ta 2019. Malam, in ba a manta ba, a darasin da ya gabata ya yi bayani ne akan hukuncin gini akan kabari ko kuma sanya fitilu. Ya ce wa man alal kabri sirajan auqada, mutumin da ya kunna fitila, wato ya kunna fitilu akan kabari, a wiftana ala dharihi masjida, ko ya gina masallaci akan wato addari kabari na wani salihin bawa, ya gina masallaci akan wannan kabari, fa innahu mujaddidun jihara, shi wannan yana jaddadawa ne, yana sabuntawa jiharan a fili, li sunanil Yahudi wan nasara, ga hanyar Yahudawa da Nasara. Su ne waɗanda suke sanya abin nan, wato bayi na ƙwarai cikin mutanensu, in suka mutu sai sanya su cikin wajen ibada, ma'ana sanya kabarinsu a wajen ibada, su gina wajen ibada akan kaburburansu, kamar yadda makaranta hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda. Malai ce kam hadhara al-mukhtaru an za wala'an, da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mukhtar yayi gargaɗi, hadhara yayi gargaɗi an za game da irin waɗannan ayyuka da ake aikata, cewa kada a yi, wala'an ya ma yi la'anta, ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyamah, masu aikata wannan su ne mafiya sharrin bayi a wajen Allah ranar alkiyama. Saboda haka manzon Allah ya yi gargaɗi akan wannan, ya ma yi la'anta fa'ilahu kama rawa ahli sunan, ya la'anci wanda ya aikata wannan kamar yadda ya zo a cikin littafai na hadisi na sunan. Bal qad naha an irtifa'il qabri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma yi hani a daga kabari, wa an yuzada fihi fawqa shibri, ayi ƙari ma'ana a tudun kabarin ya wuce ɗani ɗaya. Wa kullu qabrin mushrifin faqad amar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wani kabarin da yayi tudu yayi umarni bi an yusawwa, a cewa a daidaita shi da ƙasa, kada a bar shi haka da tudu. Sai ya ce haka za sa hal khabar, da wannan ne hadisi ya zo ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa kada a ƙyale dukkan wani kabari da yayi tudu face sai an daidaita shi da ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni akan wannan. Wa hadhara al-ummata an itra'ihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi al'ummarsa gabarin al-itra, shine wuce gona da iri wajen yabansa. Fa gharrahum iblisu bistijra'ihi, amma Iblis sai ya ja wasu daga cikin al'umma din ya ruɗe su da cewa ai ba haka ba ne, ma'ana dan an yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an kai shi matsayin Ubangiji ai ba komai ba ne. Wannan kuma ruɗin shaiɗan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi al'ummarsa ga barin hakan, kada ku yi haka, kamar yadda muka karanta a hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin sahihaini ya ce la tutruni kama atratil an-nasara ibn Maryam, kada ku riƙa kan ba masha'ani na har ku kai ga abin da Nasara suka yi dangane da Annabi Isa dan Maryam, har suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne. Duk irin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana. Amma abin da zai baka mamaki, sai shaidan ya rudu wasu a cikin al'umma suka ce a'a su ba haka ba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya kai ko ina, a ce da shi duk abin da za a faɗi inda yabo ne yayi, ko da za a bashi hakkin Allah, a ce ya san gaibi, a ce abin nan yana in an roƙe shi zai iya biyan buƙata, a ce kaza, suka yi ta kawo irin wasu maganganu. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Fa khalafuhu jahratan wartakabu, irin waɗannan mutane suka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jahratan a fili, wartakabu suka aikata ma qad naha anhu wa lam yajtanibu, Abin da manzo Allah ya hana kuma ba su nisanci haninsa ba, suka aikata abin da ya hana. Fanzur ilaihim qad ghalaw wa zadu. Malai ce duba ka gani irin waɗannan mutane sun yi guluwi, sun wuce gona da iri, sun yi ƙari ga abin da aka hana su. Wa rafa'u bina'aha wa shadu, dangane da kabari kenan. An ce kada a bar kabari ma ya zamo ya wuce ɗani ɗaya. Su ba ma haka suka yi ba, a'a, gini aka yi sosai da bulo, sannan aka sa tayil mai tsada, aka kewaye da rila, aka yi kaza, aka yi kaza, aka sanya fitullu. Subhanallah, kamar ga hadisan nan ba su zo ba da aka hana. Shine malam ya ce fanzur ilaihim qad ghalaw wa zadu, kalle irin abin da suke aikatawa na guluwi, na wuce gona da iri, kai ya wuce ma haka. Sai ma aka gine ɗaki aka yi masa ƙubba, irin abin da ake akan masallaci. Bal ya wuce ma haka. Wa rafa'u bina'aha wa shadu, suka gina dogon gini akan kaburbura, suka shayyada, ma'ana suka yi dogon gini. Bishidi wal ajuri wal ahjari, suka shafe ginin kaburbura da siminti da jar ƙasa da kuma ahjar, duwar watsu masu daraja, don a nuna kimar kabarin. La siyama fi hadhihi al-asari, malai ce musamman a zamanin da muke rayuwa, in kaga wani kabarin sai kai mamaki, kai ka ce ba na musulmi ba ne. Wallahi malam ana nuna wasu kaburburan sai kai mamaki sosai fa, gini za a yi gida guda. Abin ya wuce haka, abin ya wuce haka. Malai ya ce walil qanadili alaiha auqadu, suka sanya fitullu a cikin kaburbura. Wa kam liwa'an fawqaha qad aqadu, aka sanya tutoci akan kaburbura, ayi gini a sanya tuta. Wa nasabul a'lama war rayati, suka kafa tutoci kala kala. Waftutinu bil a'zimi rifati, suka fitunu da waɗanda ke cikin kabarin, suna cewa ai salihan mutane ne, ai mutanen ƙwarai ne, ai waliyai ne, ai in an yi tawassuli suna za ka samu biyan buƙata. In an yi tawassuli da su kabarburan ko da wanda ke cikin kabarin za ka samu biyan buƙata, haka suke cewa. Bal naharu fi sauhi hanna ha'ir, suka je guraben irin waɗannan kaburbura suna yanka a wajen, suna yanka. Fi la'ulit tasibi wal baha'ir, irin abin da mutanen jahiliya suke na sa'iba da bahira, wanda suke wani itikadi, suna ƙuri cewa idan raƙumi yayi kaza ya zama ba za a taɓa shi ba, in ya haifi 'ya'ya ciki shida ko biyar na ƙarshen ya zanto mace yayi kaza to shikenan. Kaga wannan kawai irin tunaninsu ne da kuma shirmansu na mutanen jahiliya. To waɗannan mutanen ma suka aikata irin wannan, ta yadda cewa in kana buƙatar biyan buƙata ka ɗau dabba ka je wajen wannan kabari ka yanka ka roƙa. Daga nan kuma sai aka ce ka shiga kabarin ka miƙa sadaka. Wa za ka ba sadaka? Wai wa ake ba sadaka ne a kabarin an jefa? Wa ake ba? Ah, to shi ne mai kabari ai bai buƙatar sadakar. To wani ne zai zo ya kwashe ya biya bukatarsa. An yi ba a yi ba kenan. In an yanka dabbar kuma a ban musu a nan, kaga lafiya lau, ga nama ga kuɗi. Waltamasul hajati min mautahum, abin ya wuce haka ma, ƙarara ake tambayar wanda yake cikin kabari cewa ga buƙatar mu ya wani, ana kiran suna a biya mana buƙata. Yanzu ma kaga magana tawassuli ma ya tashi. Yanzu ma kai tsaye ake kiran wanda yake cikin kabari ana cewa ga buƙatar. In ka ce subhanallah shi zai biya ma, sai ce a'a gaya mai nake, ai shi zai gaya wa Allah. Okay, yanzu kenan ma masha Allah yana cikin halin da zai iya isar da saƙon ka kenan, tunda shi babban mutum ne. Wattakhazu ilahahum hawahum, suka riki san soye-soyen zuciyarsu a matsayin ababen bautarsu. Kad sadahum iblisu fi fikhakhihi, iblis ne ya farauce su a cikin tarkonsa. Bal ba'dhum qad sara min afrakhihi, kai ya kai ma ga cewa wasu irin waɗannan mutane sun zamo ma afrakh na iblis, su ne wato waɗanda yake turawa domin su yi mai farauta, masu yi masa aiki, ma'aikatan iblis. Ya zo ila ibadatil authani, sai ga wani mutum yana kira abota irin waɗannan kaburbura. Bil mali wan nafsi wa bil lisani, kaga mutum ana zuba kuɗi, mutum ya zuba kuɗi sosai ya ce a gine kabari, ya fitar da dukiyarsa fa ya bayar, ya yi hidima a gina kabari, a sa fitullu, a sa kaza kaza kaza. Dan me? Kaga kamar yana kiran mutane a zo kenan wajen kabarin ayi wani abin, ayi ibada. Shi zai fitar kuɗinsa, kuɗin aljihunsa, ya gina kabari. Shi yana ganin abin da yake wai aiki ne na ƙwarai, alhali yana taimaka iblis ne wajen batar da mutane.
Wani kuma kira yake da harshensa, wani kuma hidima yake a wajen, wai shi ya mai da kansa wai hadimin wannan kabarin. Sai je ya zauna, duk abin ya share, ya goge, ya yi kaza, ya yi kaza, shi yana ganin aikin ƙwarai yake yi. Wani kuma da harshensa yake kiran mutane cewa kabarin nan ai akwai fa'ida, duk wanda yake zuwa ga buƙatar da zai samu. In kana buƙatar kasuwa, kasuwa ta samu matsala, wancan kabarin zaka je. In kana buƙatar haihuwa da arziki abin nan da in ba lafiya, je ka wancan kabarin. Ana rarrabawa a je a samu biyan buƙata. Mal ya ce falaita shi'ri man abaha zalik, ya ce kai cona don Allah wa ya halatta musu wannan aikin, a ina suka same shi? Wa auratal ummata fil mahalik, har suka jefa al'umma cikin halaka da irin waɗannan ayyuka. Kai can waɗannan mutane, ya aka yi haka? Ina suka samu wannan abin a addinin musulunci na cewa ana gina kabarin salihan bayi, ana yi musu ado, ana sanya fitullu, ana zuwa domin a yi addu'a, ana zuwa domin a yi karatun Qur'ani, ana zuwa domin a yi zikiri wajen kabari, ana zuwa domin a yi addu'a, a nemi biyan buƙata? Wa ya faɗi wannan? Duk ina aka samu? Ina hadisan da muka karanta? Duk hadisan da aka karanta a cikin littattafai baki ɗaya na hadisi, ba littafin da bai yi nuni zuwa ga illar wannan ba. In dai littafin hadisi ne, sai kaga irin waɗannan hadisai da ke hana gina kabari, rubutu akan kabari, sanya masa fitullu, bin nan shaddur rihal, ka niki gari ka tafi wani kabari ka ce za ka je ziyara can nesa. Ga sunan dai hadisai babu adadi. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun faɗa a hadisai na baya cewa ya mai la'anta, ya ce duk masu irin wannan aiki su ne mafiya sharri cikin halittun Allah. Amma waɗannan mutane suka jefa al'umma cikin halaka, suka dinga kwaɗaitarwa a je kabari, a je kabari, a je kabari. Addini duk ya koma makabarta. Sai ga mutum ba ruwan shi ma da hakikanin ibada din, baya sallah da kyau, bai iya sallah ba, na filfilin kai farillan ma bai kiyaye bare nafila. Sannan ka ga mutum da ha'inci da algus da yaudara da ƙarya, amma duk yana gani tunda yana da inda zai je a shafe masa shikenan bai da matsala. Kaga mutane duk ɗabi'u ba kyau, amma abin da suka himmatu a kai shine mai himma wajen zuwa makabarta, a je a yi a kewaya. Wallahi har dawafi ana yi da kabari, ana kewayawa. Kuma duk wannan iblisai ne cikin aljin wal ins suke kwadaitar da mutane suke irin wannan aiki na halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana a cikin hadisi karara cewa ya roki Allah kada Allah ya sanya kabarin, sai ce wathanun yu'bad. Kaga wathan shine gunki. Me yasa ya faɗa haka? Saboda ana bisa al'ada tun jahiliya haka ake yi, kabari ake kambamawa har ya zanto wajen ibada, a ƙarshe a maida wanda ke cikin kabarin abin bauta. Malai ce fa ya shadidat tawli wal in'ami, ya Allah shadidat tawl mai tsananin wato kamu, wal in'am da kuma ni'imtawa, ilaika nashku mihnatal Islami, ya Allah muna kai kokenmu gare ka dangane da mihnatul islam, wahalar da aka sanya musulunci a ciki, irin abin da ya samu addinin musulunci na jarabawa, ta yadda aka aje asalin addinin aka mai da wannan shine addinin. Rawa da kiɗa da waƙa da zuwa kabari shikenan su ne manya-manyan sha'air na addini, su ne manya-manyan ayyukan addini. Duk wanda baya wannan ma sai a ce to ai wannan ma me yake abin, shi bai addini ba. To wannan abin da ya shafi bayanin da malam yake nan akan matsalar kabari da yi wa kabari misali siminti da gini da sanya fitilu da makamantansu. Malam ya tsokace akan wannan da cewa wannan shine daga cikin manyan asbab na yin shirka, ta yadda za a bar Allah ta'ala a tare a gindin kabari ana ibada. A waye gari an mai da kabari shine wajen dawafi, wajen biyan buƙata, wajen wane ne kai, shine matattara, nan ne jigon ibada a wajen wasu mutane. To malam sai ya ambaci abu na gaba daga cikin abubuwan da suke aukar da mutane cikin shirka shine sihiri. Shine sihiri. Sihiri kamar yadda muka sani shine tsafi da Hausa. Sihiri yana nufin tsafi. Tsafi kuma iri-iri ne da mutane suke yi wanda yake na shirka, wanda ke fitar da su daga musulunci ya kai su cikin shirka. To shine malam yanzu yi bayani game da hakikanin sihiri da tasirinsa da hukuncin mai sihiri da kuma a hukubar da shari'a ta Aje ga mai sihiri. Matsalar sihiri matsala ce da za ka yi mamaki in an karanta nassin Qur'ani da hadisi duk ya tabbatar da sihiri da kuma tasirin sihiri, cewa akwai hakikatan. Amma zamani ya kawo ga cewa wasu mutane suna kore cewa babu sihiri, ko kuma a'a, in ma akwai ba gaske ba ne. Haka suke cewa, wai ba gaske ba ne. Abin mamaki kuma gashi nassoshi sun tabbatar, su yi ta kawo rudani, wai ai ba sihiri, ba gaske ba ne, babu. Ai cewa aka yi yukhayyalu ilaihi, cewa aka yi saharu a'yunan nasi wastarhabuhum. Sai suka sun bar duk nassoshin da ke tabbatar da hakikanin sihiri, suka kama dan suna su kore wai ba sihiri. To wasu wai suna yin haka ne saboda hadisai da suka zo game da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yi mai sihiri, ya yi mai tasiri. To rashin yadda cewa ba a yi masa ba, suka kore. To garin wannan ne ma sai suka ce ai babu sihirin ma, kawai abin nan ne, dabo dabo ne kawai, ma'ana kawai yan dabaru ne. Suka ce babu wani sihiri, suka kore. To shine malam yake tabbatar cewa akwai sihiri, kuma Allah ya ambaci sihiri a cikin Alkur'ani gurabe da dama. Allah ya tabbatar cewa sihiri yana tasiri, amma baya tasirin baya aukuwa sai da yardar Allah, tunda komai a duniya ba abin da ke faruwa sai Allah ya ga dama, sai Allah ya hukunta. Inda za a haɗu duk masu sihirin duniya su yi mutum sihiri, in Allah bai hukunta abin cewa kadaran bisa kaddararsa abin zai samu mutum, ba abin da zai same shi. In kuma Allah ya kaddara, to sai ya zamo jarrabawa, sai ga an yi kuma yayi tasiri akan mutum. Shine malai ce wasihiru haqqun wa lahu ta'thiru. Sihiri gaskiya ne kuma yana da tasiri, lakin bima qaddarahu al-qadiru. Sai dai sihiri tasirinsa yana faruwa ne da kaddarawar al-qadiru, Allah mai iko, da kaddarawar Allah mai iko. A'ni, malai ce abin da nake nufi biza da wannan magana, a'ni biza taqdiri ma kad qaddara. Abin da nake nufi da kaddarawar shine abin da ya hukunta fil kauni, na halittarsa, na kaddararsa, wanda ya rigaya aka rubuta tun fil azal, kuma sananne cikin ilimin Allah cewa zai faru. La bi shar'atil mutahhara, ba wai Allah ne ya shar'anta ya ce ya yadda da abin ba. Dan kar ka ɗauka cewa Allah ya kaddara faruwa abin kenan Allah ya yarda abin kenan ya ci gaba da gudana. A'a, a shari'a bai yadda da abin ba, ya hana. A kaddara kuma tunda akwai bayi shirrirai, ma'ana a shararai da ba za su bi shari'ar Allah ba, za su ci gaba da yi, Allah kuma ya kama su da laifin abin da ya hana suke aikatawa. Amma kadaran bisa abin da Allah ya rubuta tun fil azal zai faru ga bayi, in an yi sihiri yana iya samun bawa in Allah ya rubuta masa. Kaga ya zama kaddarawa kauniya kenan, Allah ya riga ya hukunta cikin iliminsa, cikin abin da alkalam ya rubuta cewa zai faru. Amma a shari'a Allah bai yarda a yi sihiri ba, Allah ya hana. Amma mutane za su ci gaba da yin sihiri a wan abin na Iblis, abokan Iblis da mataimakansa za su aikata abin da Allah ya hana, kuma in sun aikata din kuma sai Allah ya yarda abin zai faru, sai da kaddara Ubangiji. In Allah bai rubuta ba, duk abin da za a yi za a yi ta yi, ba zai faru ba. To shine malai ce abin da yake nufi da kaddarawa kenan. Na farko dai yayi magana akan cewa sihiri gaskiya ne, wasiru haqqun, cewa akwai shi, sannan walahu ta'sir. Abu na biyu kuma yana tasiri, yana tasiri. Ma'ana abin da yake nufi, Qur'ani ya tabbatar akwai sihiri. Ga sunan ayoyi da dama a cikin Alqur'ani: inna hadha lasahirun alim, ya'tuka bi kulli saharin alim, falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Ayoyi Qur'ani cike yake da bayani. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa. Akwai gashi. To yanzu duk wannan wa ma hum bidharina bima illa bi iznillah, duk gashi na ayoyi suna bayyana akwai sihiri, akwai shi. Qur'ani yayi me bal ma Allah ta'ala ya ce ma abin da ya faɗa cikin Alqur'ani cewa yayi ba ma a taɓa yin wani manzo ba face idan ya zo da saƙo daga Allah sai mutanensa sun ce sihiri ne, sai sun ce sihiri ne. Saboda me? Abin ya yaɗu cikin mutane tsawon zamani, ya yaɗu cikin mutane tsawon zamani.
To saboda haka sihiri kaga abu ne sananne a cikin tarihin ɗan adam tun jimawa, kuma sihiri aikin shaiɗan ne. Ma'ana shaiɗan zai haɗu da ɗan adam ya koya masa sharrin da zai yi irin waɗannan abubuwa na sihiri. Malamai suna cewa sihiri ɗin iri-iri ne. Akwai abin da yake zajirin nufus ne, ya ce bi muqaddimat tauhimiyya irhabiyya bima ya'taduhu sahir min at-ta'sir an-nafsani fi nafsihi wa min ad-da'f fi nufus al-mashur fi nafs al-mashur. Akwai wani nau'i na sihiri wanda wato abu ne na tasirin wato nafsani. Abin da ake nufi shine psychology. Psychology shine ka kalli mutum ka gane yanayinsa, sai ka fito masa ta inda za ka firgita shi. Idan ka samu mutum mai rauni, za ka ga ɗabi'un mutane, wani tsayayye ne, kana ga sani ka san ba wasa, shi kawai ya abin nan, akwai abin da ya imani. Wani kuma yana da rauni ɗabi'atan. To mutane saboda an saba da tsoratar da mutane, sai a ce ai za a yi wa mutum abu kaza, sai amfani kawai da 'yan dabaru, sai amfani da 'yan dabaru yanda za a yi tasiri a zuciyar shi wannan mai raunin. Tunda shi matsafi dama so yake yayi galaba akan mutane, sai yayi wasu 'yan dabaru da tsorata mutane, sai ya ga kowa yana tsoron shi. Irin abin da yake faruwa a kudancin Najeriya, in ka taba zuwa ƙasashen Inyamurai, akwai abin da suke cewa da shi juju, ko abin da suke cewa da shi abin nan iri-iri gashi nan. Za a ga abin da ake cewa shi masquerade. Ma'ana sai ga mutum ya yi shiga, ya sa ya yi wani kamar dodo haka, ya ta tsorata mutane. Kuma ɗabi'atan mutane, tunda kowa yana son lafiyarsa, aka tsorata sai kowa ya laɓe. Saboda amma ba wani abu ba ne, in ka naɗe hannun rigar ka ka ɗaure ka abin nan, sai ga ka abin nan kawai ƙarya ce. Normal haka suke. Akwai ranakun biki da har ana cewa fa ba a fita ranar, duk wanda kuma magana ce kawai ta ƙarya. An ɗau zamani har an tsoratar da mutane cewa in za a yi na'am. Eh, da kyau ruwansa jamil ya gagani kaji irin mutanenmu na arewa kawai sai mu ce kawai mutane ana ce ana ya ce ƙarya ne. Sai ce su tsoro suke ji sosai a kudu, in an ce ga juju ko ga tsoro suke ji. Amma hakikanin gaskiya kaga wannan da yayi abin nan ɗinsa, kaga sai kawai ba shi ba abin nan, duk ƙarya ce. To irin wannan shine wato tsoratar da mutane da firgitar da su. Ana yin wannan, ga alama ma mun faɗa, saboda an kalli yanayin mutane, an taho da zamani mai tsayi na cewa mutane an riga an yi musu mai an rinjaye su, an mamaye su da irin wannan tunanin. Saboda haka sai zamo bayin waɗannan, sai abin da aka faɗa, duk abin da aka ce sun yarda, saboda suna tsoro, kuma kowa yana son lafiyarsa da rai. A'a, to ai mushrikai ne dama, asalan mushrikai ne dama. Kai musulmi ba Allah ka san yake komai, na ruwanka da wani abin nan. A'a, wannan kuma ai kaga shi wannan ana so ne a tsoratar da kai da wani abin. Shi ai ba za a ce sihiri ba ne, shi tsoratarwa ne akan ka ba abin da suke so. Kamar yanzu misali, in ana cewa kana cewa in an je kabari sai to ka bari ka gani, in kana faɗa haka sai wani abu ya same ka. Ba haka suka ce annabi ɗaya daga cikin annaban Allah ba? Haka suka ce masa, in baka daina magana akan goma kuma ba sai wani abu ya same ka. Kawai tsoratarwa ne wannan kawai. Su wannan mutum zai yi ƙoƙari, matsafi ko kuma masu mulki irin na gargajiya su mallake mutane da irin wannan tsoratarwar. Kaga wannan ana amfani da psychology na mutane, ɗabi'ar mutane. Abu na biyu, akwai sihiri wanda ake amfani da wasu al'amura da Allah ya halitta a duniya, waɗanda suke ɗan adam ba kowa ya san su ba, ba kowa ya san su ba, amma wasu sun sani yau da gobe. Akwai wani sirrin da baka sani ba cikin halittun Allah. Kamar yanzu misali a cikin ciyayi akwai wasu abubuwan da suke da tasiri, ba kowa ya sani ba sai wanda yake da ilimin. Shi yasa za ka ga makera idan za a yi abin nan suke shiga wuta. Gaske ne suna shiga wutar, amma ba wani abu ba ne, suna da sirri ne na wasu abubuwa, ciyayi ne da saiwoyi da wane ne za a haɗa kuma a jiƙa kuma a sha, kuma wutar ba za ta taɓa ka ba. Gaske ne. Amma wannan tun da kai baka sani ba, sai a yi wani abu da zai tsoratar da kai da shi, sai a ce ai shi ma sihiri ne, a ce in ba kai kaza ba kaza ya same a yi ma dabo dabo, shi ake cewa dabo dabo. Ma'ana akwai abubuwa da suke da wato ga malam nan, malam doctor physics, ga malam nan Kaga Malam Hamza, shi su a ɓangaren su na physics akwai abin da ake cewa properties na wasu abubuwa. Wato asalin abin yana da wasu abubuwa na sirrin da in an haɗa kaza da kaza sai ya zamo abu kaza. To shine kamar wannan, suna da sirri na abubuwan da za su ɗauko sai su yi wa mutane dabo-dabo, sai kaga an yi wani abu sai ga ya zama wani abu, amma kai baka san sirrin abin ba ne, ba haka ba ne. Wata yan dabaru kawai ake yi, shine ake cewa rufa ido. Akwai wasu abubuwa ne da wani wata basira ce da wata dabaru ake koya mutane, sai ga an yi abu sai kaga ya zama wani abu. Kawai wani abu ne da aka gane sirrinsa kawai ake amfani da shi, kai baka sani ba. In an yi ma sai ka tsorata tunda baka san abin yadda yake sirrin ba. To akwai irin wannan, shi ake cewa talasim, wato mu'athirat ne masu tasiri a cikin halittu wanda mutane yau da gobe suka san sirrin abin. To sai su ɗaɗɗauko sai a zo a yi maka wani abin da zai baka tsoro ko ya baka mamaki. Duk ƙarya ce, 'yan dabaru ne kawai, 'yan dabaru ne kawai. To saboda haka akwai irin wannan wanda ake yi shi ma na rufa ido da 'yan dabaru da ake yi wanda mutane ba su sani ba. Sannan na uku kuma shine sha'awaza ake cewa, shine haɗin gwiwa da iblis, shine sha'awaza. Mutum ya haɗa gwiwa da iblis sai ya riƙa yin abubuwa wadda yake na wato ban mamaki. Kuma da sha'awaza irin wannan aikin iblis ne ake fuskantar. Shi yasa idan annabawa sun zo da mu'jiza, tunda mutane sun saba da irin wannan sai su ɗauka shi ma sihiri ne, sai su ɗauka shi ma sihiri ne. Sha'awaza shine abin da iblis zai taimaka shiririn ɗan adam ya riƙa yin abubuwa na wato da zai yi tasiri amma da ikon Allah. Shine ma hum bi dharin nabi min ahadin illa bi iznillah. Zai yi abin in Allah ya ga dama sai abin ya yi tasiri da yardar Allah, har akan canja abu ma, duk yana iya faruwa. Yana daga cikin abin da mutanen zamani suke inkari, suke karyatawa, irin mutane wato 'yan zamani, 'yan falsafa, irin malaman zamani ɗin nan. Su suna ganin wannan kawai abu ne ba gaske ba. Ta yaya za a ce an maida mutum doya? Ko? Ana iya yi, tsafi ne, tsafi kuma Allah ya tabbatar da shi a Qur'ani, ana iya yi. Allah ne yake ara musu dama su yi wasu abubuwa sai kaga kuma abin ya kasance, amma cikin ƙudurar Allah ne da ƙaddarawarsa. Kuma da yawa ma za su iya, da yawa ya faru, wasu sun gani cewa ana yin tsafi kaga mutum ya canza ya zama wani abu, ko ba a yi? Akan gani, akan ba da labarai. Abu ne wanda yake ya shahara, ya shahara. Tsafi abu ne sananne. Ko mutum ya canja kanshi ya zama maciji, ko ya zama mage, ko ya zama matsafi, suna iya yi. Amma wannan da aikin shedan ne, kuma sai Allah ɗin ya yarda abin yake faruwa. Kuma Allah ya ba da labari game da irin waɗannan al'amuran a cikin, kamar yanzu misali mutanen Annabi Musa, kaga ai lokacin da suka jefar da sanduna suka zanto macizai, kaga shi yasa Allah ya ce saharu a'yunan nasi, sai ce was tarhabuhum. Saharu sun rufe idan mutane kuma suka ba su tsoro, sai ce waja'u bi sihirin azim. Kaga a cikin sihiri akwai wani abin da ake rufe idan mutum, ma'ana ai maka wani abin da wato ba dole ka iya gane ya aka yi ba, shine dai ake cewa rufa idan. Ko kuma ai maka abin da yake shine ake cewa yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha. Kaga at-takhyil shine da turanci ake cewa imagination. Ban san me za a ce da Hausa ba. A'a, imagination ba haka ba ne. Imagination shine abin da za ka yi tunanin kamar haka ne alhali ba haka ba ne. To imagine kamar ka walwal ne ka ganta a nesa kamar ruwa, an ka zo sai ka ba ruwa ba ne. To kaga kai imagine kenan, kai tamanin sa, kai tunanin sa kamar haka, alhali ba haka ba ne. To Allah sai ya amfani da kalmar yukhayyalu, ma'ana suna imagine abin da ya gani da idansa kamar haka, Allah ba haka ba ne. Saddabari ne kawai, wani abu za a yi kawai sai ka kamar kaza ne, inda za ka je ka daki abin sai ka kuma ba hakan ba ne, za ka je ka kama shi, to amma kana tsoro ba za ka taɓa ba, za ka je. Amma da za ka dage irin wancan mai addar da ka ce wallahi kai sai ka gwada, to sai ga abin ba haka ba ne da gaske. Wani abu ake saddabaru sai ga ya zama kamar kaza, amma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Duk irin wannan yana iya faruwa kuma ta hanyoyi da dama, amma galibin irin waɗannan abubuwa da aikin iblis ne, da taimakon iblis ake, shaidan ne yake taimaka mutane suke yin irin waɗannan abubuwa na siddabaru. Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani cewa mutanen annabawa, duk annabin da ya zo da wani abu baƙo sai ce sahiri ne. Har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma sun gaya masa, suka ce wannan sihiri ne. Lokacin da suka ce in gaske ne ya ce wata ya tsage ya taho, kuma Allah ɗin ya sa watan ya tsage ya taho ya sauka ya shiga ta Ainihin rigarsa ya fita, suka ce kai wannan ya, saboda su abin da suka sani kenan iya iliminsu. Kuma abu ne na kamar yadda ake faɗa, ɗan adam bisa tarihi an saba ana yi, haka ake yi wannan aiki na sharri da Iblis yake koya wa mutane. Shi yasa za ga mutanen annabi, annabawan Allah ma duka haka zaka ji. Kamar Annabi Salih suka ce innama anta minal musahharin, kai kana cikin waɗanda suke ko dai an yi wa sihiri ko masu sihiri. Mutanen Shu'aib suka ce innama anta minal musahharin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ma haka suka gaya masa cewa shi ma ya zo da sihiri. Kai Allah ma ya ce kadhalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu ma atal ladhina, tun da baya haka suke mutane. Su dai tunda sun saba da abin da suka bako sai ce wannan sihiri ne, ai ban san komai sai Allah ya ce a'a, sihiri daban. Waɗannan annabawan Allah, Allah yana ba su abin da za su zo wa mutane ne su san cewa 'yan saƙo ne daga Allah. Domin mutane duk annabi in ya za su ce nuna mana aya, nuna mana gaskiyar abinka. Domin ai akwai wanda suke zuwa da siddabarin domin su mallake mutane. Kuma duk wannan abin ana yi ne fa dan mallaka, kawai abin duniya ne. Mutane ya zanto kai ke sama da su, kai ka mallake su, duk abin da kace za a yi shikenan buƙata ta biya. Duk dalilin da yasa ake tsafin kenan, ka hana mutane wato su zanto sun san suna da hakki ko kuma sun tsaya akan tsare haƙoƙinsu. A ka hana su, ka zamo kawai kai ke ba da umarni, sun zama bayinka sai yadda ka ce. Shine kawai asalin sihirin. Ka ƙwace dukiya ka tara, ka zamo kafi kowa, shikenan. Banda wannan to menene? Kuma duk zamanin da aka yi na sihiri din ba a taɓa yin zamanin da aka ce ga wani matsafi bai mutu ba, ko? Duk tsafin da suke ba sa iya tsaface rayuwar su ce sun tsaface sun rayu, in dai ajali ya zo sai sun tafi. Kenan kaga ai shirme ne kenan, tunda dai akwai abin da ba za su iya ba. Inda gaske ne su hana kansa mutuwa mana, a ba za su iya ba. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu, kamar haka ne babu wani annabi da zai zo in sun ga wani abu bako ce sihiri ne. Wannan kadai ya isa ya tabbata akwai sihiri, duk wani abu bako. Amma su masu kore sihiri suna cewa baya tasiri kawai, sai suka yi amfani da kalma guda biyu, da saharu a'yunan nasi a ayatan, da kuma yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. Yukhayyalu ilaihi suka ce kawai khayal ne, abu ne ba gaske ba, kuma ana rufe idan mutum ne amma babu abin. Eh, duk akwai waɗannan, akwai kuma ƙari cewa yakan yi tasiri, wannan kuma nasi ya tabbatar da shi. Me kake cewa malam?
Malam, duk mai yin sihiri mushriki ne?
A wannan da ka yi haƙuri kuma ai za a yi bayani, wataƙila ka zo a makare ne. Yanzu dai muna so mu tabbatar cewa Ƙur'ani ya tabbatar akwai sihiri ko? Gashi ayoyi da dama, bal ma Allah ya tabbatar ba wani manzo da za a aiko cikin wata al'umma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama face sai an gaya masa irin wannan magana, saboda me mutane sun saba da irin waɗannan abubuwa. Wannan ya nuna sihiri kenan haka ne, gaskiya ne, akwai shi kuma yana da tasiri. Sai dai tasirin sa malam ya ce lakin bima qaddarahu al-qadiru, baya tasiri sai abin da Allah ya kaddara. Muka ce kuma kaddara iri biyu ce ko? Akwai kauniya kadariya, akwai kuma diniya shar'iyya. Ma'ana Allah ya kaddara a bisa halittar da yayi, a bisa ikonsa na cewa duk abin da zai faru ya riga ya rubuta shi, ya san shi tun fil azal, sannan kuma ya sa alƙalami ya rubuta. Kuma ba abin da zai gudana a mulkin Allah sai da yardarsa, sai da yardarsa. An gane ko? To saboda haka duk abin da zai faru na sihiri sai in Allah ya ga dama, sai in Allah ya ga dama abin zai kasance. In Allah ya ga dama sai ya ƙyale, sai ga abin ya faru da kaddarawarsa. Amma kaddara fa kauniya ba shar'iyya ba. Kauniya shine abin da Allah ya kaddara na hukunci wanda yake rubuce a lauhul mahfuz. Amma shar'iyya kuwa ita ce kaddarar da Allah ya saukar da me da shari'a na cewa bayi su bi shari'ar. Ita kuma wannan zaka ga bawa imma ya bi abin da Allah ya ce ko kuma yi me ya saba wa abin da Allah ya faɗa. Wannan kuma shari'a ce, shari'a ce. Domin Allah ya ba wa bawa zaɓi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu an-najdain. An nuna wa bawa abin da yake na ƙwarai da wanda yake ba na ƙwarai ba, an ba shi zaɓi ya bi hanyar da yake so. Kaga wannan shari'a kenan. Shine Allah ta'ala yake cewa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yurid, yani shar'an, a shari'ar da isaukar shari'ar tana nufin sauƙi ne ba kunci ba. Irin waɗannan shi ake cewa abin nan Kaddara shar'iyya. Amma wancan kauniya shine abin da Allah ya kaddara mana. Idan wani abu ya faru na an yi sihiri kuma ya yi tasiri, to wannan haka Allah ya rubuta, dama abin zai faru. Kaddara haka ya Allah ya kaddara ya hukunta. In ya ga dama kuma abin ba zai faru ba, ko an yi tsafin ma ba zai yi ba, ba zai cutar da mutum ba. Ko kuma Allah ta'ala ya tsare mutum, ko abin ya zo ya zanto ya zo da sauƙin da ba zai yi wa mutum illar da har zai zautar da shi ba, ko ya yi masa illa a jikinsa ko makamancin haka. To amma Allah ta'ala bai yarda da sihiri ba. Dan an ce Allah ya kaddara abin yana iya faruwa misali bisa kaddara su, kuma baya nufi ya yarda da shi, domin ai sihiri kafirci ne, kuma Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda da kafirci ba. Ina fata an gane. To saboda haka abin da malam yake nufi, shi yasa malam ya ƙara ya ce ani bi zat taqdiri ma qad qaddara fil kauni la fi shar'ati al mutahhara. Da nace sihiri yana faruwa ne a bisa abin da Allah ya kaddara, ina nufi kaddara kauniya, abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru, zai kasance. Amma ba ina nufin Allah ya yarda a shari'a ba, Allah bai yarda da tsafi a shari'a ba. Dan an ce yana iya faruwa baya nufin kuma Allah ya yarda da shi. A'a, Allah bai yarda a yi ba, ya hana ma. To amma kuma wanda suka bijirewa abin nan dokar Allah suka aikata, in Allah ya ga dama in sun yi din sai ga abin ya faru, in kuma Allah bai ga dama ba sai ka ga ya hana abin faruwa, sai ga ya hana abin faruwa. Malamai sun yi bayanai da dama dangane da sihiri. Wannan gaskiya ana bayani saboda mutane suna, zaka ji suna maganganu akan, suna kama maganganu wato na san zuciya, kamar yadda na gaya mana a wannan zamani suna kore cewa babu sihiri, ko kuma suna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa sihiri ba, bai kama, bai yi masa tasiri ba, kuma alhali ƙarar hadisi ya nuna haka. To galibi irin waɗannan mutane suna da irin tunane-tunanensu. Shi yasa kaga su ahli sunna wal jama'a suna yarda da abin da ya zo a cikin Alkur'ani da hadisi, da kuma abin da ya tabbata a cikin maganganun sahabbai da suka fassara Alkur'ani, yadda suka fassara hadisi, tunda a gabansu aka saukar da Alkur'ani, tunda hadisin nan abin da ya faru duka na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gabansu aka yi. To sai ka ce yaya sahabbai suka fahimci abin, sannan da ragowar malamai da aka yadda da su a cikin malaman musulunci. Allah ta'ala ya zaɓi wasu mutane ya ba su ilimi, wannan abu ne tabbatacce. Manzon Allah ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa wajen me isar da saƙon Allah, wajen yin bayani ga mutane. Akwai malaman da aka yadda a duniya cewa malamai ne. To me in an wani ya ce a'a ni, sai ka ce dakata. Don Allah malamai da aka yadda da su me suka ce? Yanzu ni ba wai fassarar ka kamun kalmar Arabiya ka ce ba ita nake magana ba, na yadda ka iya Arabiya, amma ƙyale arabiyar taka. Don Allah wane da wane da wane ya suka fassara su? Ni wallahi na fi gamsuwa da su akan kai. Shikenan, ita magana kenan. Kai je ka riƙe ra'ayinka, amma ni gaskiya na san kai baka isa kai matsayin waɗancan ba a ilimi. Kai ma in ka ce ka kai su ƙarya kake wallahi. Saboda haka in fahimtar ka ce kana ganin kai ma ka isa, je ka riƙe a bakka. Ni na fi yarda da tasu bayan abin nan fassarar. Saboda haka mu zauna lafiya, kai ka tafi. To amma ba zai yarda ba, zai yi ƙoƙari shi sai ya janye mutane wai ya ɗora su akan shi fahimtarsa shi. Alhali ga waɗanda suka fi shi daraja, suka fi shi ilimi, suka fi shi matsayi, duk an yarda. Wai so yake nuna su ba su isa ba, shine ya isa. Shi kuma ka kalle shi ba kowa ba ne. To wannan ita ce musibar da take cikin al'umma. Shi yasa Ahlus sunna idan mutum ya zo yayi kaza sai dakata, na ji bayaninka, don Allah Alqur'ani gashi yayi magana akan wannan mas'ala, hadisi ma'aikinsa ya faɗa, kuma ga sahabbai ma abin da suka faɗi, sannan malaman musulunci da wane da wane da wane ga abin da suka faɗa. Yanzu kai duk waɗannan kenan kai kafi su, bayaninka ya fi nasu. Ce to yi haƙuri, kai ka riƙe naka, ni na fi gamsuwa da bayaninsu, na fi gamsuwa da bayaninsu. Saboda haka bai kamata mu tsawaita jidali da jayayya da surutai ba. Je ka yi duk abin da za ka yi, ni dai waɗannan da suka yi bayani na fi gamsuwa da bayaninsu. Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani game da sihiri, fa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidharrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai ce wala bi'sa ma sharau bihi law kanu ya'lamuna. Kaga Allah yayi ayat tana da tsayi, ayoyin da suka yi bayani akan wannan. Kaga wannan dangane da Qur'ani kenan. Hadisi ko ga hadisin ainihin da ya zo a sahihani daga Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, ta ce suhira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da wannan lafazin suhira, An yi wa manzon Allah sihiri, kuma ya zo a cikin Bukhari da Muslim, sun tabbatar a cikin Bukhari da Muslim. Innahu la yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'ala. Har manzon Allah ya kan ji kamar yayi wani abu alhali bai abin ba. Kaga abin yayi me kenan? Tasiri. Hatta iza kana zata yawmin, har wata ranar jana Aisha, wa huwa indi, yana ɗaki na, da Allah azza wa jalla, sai manzo Allah ya roki Allah ta'ala, wa da'ahu, yayi addu'a, yayi addu'a, thumma qala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, asha'urti ya Aisha, kin koji ya Aisha, kin ko gane inna Allah qad aftani fi mastaftaitu, abinda na roki Allah, Allah ya amsa min tambayata fihi cikin sa. Qultu, na Aisha ce, sai nace da shi, wa ma zaka ya Rasulullah, ya aka ya ma'aikin Allah? Kala, sai ce, ja'ani rajulani, na kwanta ina bacci sai mutum biyu suka zo mun, fajalasa ahaduma inda ra'si, ɗaya ya zauna wajen kaina, wal akhir inda rijli, ɗaya kuma a wajen kafata. Summa kala ahaduma li sahibi, ɗayan sai ya ce wa ɗayan, ma waja'ur rajul, mai ya samu wannan mutumin? Kala, sai ce, matbub, an masa sihiri, shine matbub, an masa sihiri. Kala, sai ce, wa man tabbahu, kamar suna hira kenan, waye mai sihiri? Kala, sai ya ce, Labid ibn al-Asam al-Yahudi, wanda ake cewa wani bai Yahudi sunan shi Labid ibn al-Asam min Bani Zuraiq, yana cikin wata kabila wai ta Banu Zuraiq. Kala, sai ɗayan ya kuma tambaya ya ce, fa bimaza, ya aka yi masa sihiri, a cikin me? Kala, mishtin wa mushata wa juffi tal'atin zakar. Mushtin wa mushata, matajin kai, mataji, mataji da kuma abin da in an taje kai ɗan abin da yake zuba na suma na gashi, aka tsinci wannan gashin aka hada a cikin wani matajin kai aka yi ainihin wato sihiri a ciki. Wa juffi tal'atin zakar, aka ciro abin nan, tal'at shine abin dabino, wannan wato abin nan, abin da yake fitar da 'ya'yan dabino, shi wannan kwansan, wannan zarbar aka ciro ta. Kasan in ta wato kunno kai haka za ta wato kamar a dunkule take, sai kuma ta buɗe. To shi aka ciro namijinsa aka sanya abin a cikin wannan abin sihirin, a cikin wannan abin dabino din, a cikin wannan abin nan din dabino, kwansan dabinon da ya riga ya buɗe ɗin nan, aka sanya wannan abin a ciki. Bayan an ɗauki sumar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani gashi kansa, kuma matajin kai shine misht, mataji, da kuma abin da aka taje kai aka tsatsanta na suma, aka haɗa wannan da shi aka haɗa, yake ba shi labari. Sai yake cewa, kala fa aina, sai ce, ah to da aka yi haka ina aka kai sihirin? Kala, sai ce, fi bi'ri zi arwan, ai an je an sanya a wata rijiya a wani waje sunanta zi arwan. Duk ana manzo Allah yana ji sallallahu alaihi wasallama, yana kwance yana jin duk abin da suke faɗi. Qalat, tace manzo Allah yana farkawa bayan ya gaya mata, fa dhahaba nabi sallallahu alaihi wasallama fi unasi min ashabi ila al-bi'r, take sai ya ce sahabbai ku taho ku raka ni. Sai suka tafi wajen wannan rijiya, fa nazara ila, aka ce a shiga rijiya a duba, wa alaiha nakhlun, thumma raja ila Aisha, sai gashi an samu abin da aka yi wannan din tsafin a cikin wannan rijiya. Shikenan sai aka fito da shi, sai aka birkita da aka bubbuɗe abin, aka warware shi, aka ciro wannan abin tsafi din. Sun maraja ila Aisha, manzo Allah ya dawo, ta ce zuwa nan Aisha, fa kala, sai ce, wallahi laka anna ma'aha nuqa'at hinna, rijiyar wannan rijiya kai ka ce wato abin nan lalle ne aka sanya aka dama a cikin rijiya saboda da ya baki. Wala ka anna nakhlaha ru'usa shayatin, kuma gonar akwai dabinai, kuma kai ka ce dabinan ƴaƴan dabinan da ke ciki kai ka ce kawunan shedanu ne. Ma'ana an ce ru'usa shayatin, abin da yake mai mummunan gani, yadda yanayin wajen yake, wato waje ne mummuna aka je aka sanya a wajen. Qultu, sai na ce, ya Rasulullah, afa akhrajtahu? Na shi tambayi manzo Allah, ce ya Rasulullah, an fidda abin? Qala la, amma ana faqad afani Allah azza wa jalla wa shafani, ni dai Allah ta'ala ya bani lafiya, ya yayi min, wa khashitu an uthawwira al nasi minhu sharran, wa amara biha fadufinat. Sai manzo Allah ya ce a rufe rijiyar abin ne ta. Wa fi riwaya man tabbahu, a wata riwaya an tambaya masu hira mala'iku biyun suka ce waye manzo Allah sihiri? Sai ɗayan ya ce Labid rajul min Bani Zuraiq halif al-Yahud, wani mutum ne cikin wata kabila ta Bani Zuraiq, shi yana hulɗa da Yahudawa, kana munafikan, kuma munafiki ne. Qala wa fima, yace da me yayi masa sihiri? Qala fi mishtin wa mushaqa, a cikin wani matajin kai da kuma suma da kuma wani zare da ya kukkulla. Qala aina, yace a ina aka sanya? Qala fi juffi, a ina ya sanya tsafin? Yace fi juffi tal'atin zakar, a cikin wannan kwansan dabino din namiji, ta hata ra'ufatin fi bi'r Zarwan, A cikin wata rijiya da ake sai abin nan Bi'ir Zarwan. Sai aka bayyana, Nana Aisha take ba da labarin abin da ya gudana, tsafin da aka yi da kuma yadda Allah ta'ala ya bayyana manzon Allah har aka je a gano abin. Har aka je a gano abin. Kaga wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. To wataƙila irin waɗancan mutane suke cewa ba a yi ba, cewa sihirin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai tasiri ba ko ba a yi mai sihiri ba. To me za su ce game da wannan hadisi? Sai a'a, ai hadisin to za a ce ba ingantacce ba ne, Bukhari da Muslim a wajen Ahlus sunna za a ce ba ingantacce ba ne? To ya za a yi? Dole a san yadda za a fassara shi. To to ko da ya zo, ai akwai abin ba isnadin za mu kalla wa rawaito, a'a mu kalli abin yadda yake gaskiya. Ta ya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ai ba zai yi ba, ai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Ai to ya za mu fassara hadisin? To gashi dai Aisha matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma ga abin ta faɗa, ya za a yi? Kace tace an yi wa ma'aiki sihiri, sai kace a ba a yi mai ba, kace ba a yi ba. To abin sai to wa za mu karɓi maganarsa? Ha? Taka ko nan ta hadisin matar manzo Allah na Aisha, magana za a ansa? Ko kuma ce a wanda suka faɗa ba gaske to duk kuma malaman hadisi ga sun rawaito, musamman mu Ahlus sunna an ce Bukhari da Muslim kowa ya yarda da su. To ya za a fassara a ce eh to ko an yin ma amma ba gaske ba ne? Kamar ya ba gaske ba ne, bayan ga ta ce yakan ji kamar yana wani alhali, kuma gashi har an Allah ya aiko mala'iku suka gaya masa, har ya je inda aka yi abin, har aka yi wannan bayanai duk, sai ka kasa gane abin. To shikenan, wataƙila larabci ba mu iya ba, su sun fi mu iya larabci. Sai in ce to malaman fassara hadisi su ya suka ce? Imamun Nawawi yake cewa a cikin sharhin Muslim, ya ce qala al-Maziri, Imam al-Maziri ya ce madhhabu ahli sunnati, mazhabar ahli sunna wa jumhur ulama'il umma, da jamhurin malaman wannan al'umma, ala isbati sihiri, sun tabbatar da cewa akwai sihiri, wa anna lahu haqiqa, kuma sihiri tabbatacce ne, yana da haƙiƙa, yana faruwa, ka haqiqati ghairihi min al-ashya' athabita, kamar yadda raguwar al'amura suke faruwa, gaske ne, ma'ana abu ne waƙi'i yana faruwa a ƙasa ana ganin sa. Khilafan liman ankara zalika, ya ce sabanin wanda ya musa cewa babu sihiri, wa nafa haqiqatahu, ya ce ma babu wani sihiri, ba gaske ba ne. Wa adafa ma yaqa'u minhu ila khayalatin batila, ya ce duk abin da ake cewa sihiri kawai khayalat ne, tunane tunane ne wanda yake ba gaske ba, la haqa'iqa laha, ba gaske ba ne, ba su da haƙiƙa, ba gaske ba ne, babu shi. Wa qad dhakarahu Allah ta'ala, Imam Nawawi ya ce kuma ai Allah ma ta'ala ya ambaci sihiri fi kitabihi, a littafinsa, ba ga mun faɗa ba, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Har Allah ya ce atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Kai ka ce wasiya na wannan al'umma suka yi wancan, suka yi waɗancan, suka yi waɗancan, abin ya dinga tafiya. Duk in an aiko annabi sai ce ai sahiri ne. Imam Nawawi ce Allah ya ambata a cikin littafinsa. Wa zakara, Allah ma ya faɗi cewa annahu mimma yuta'allamu, abu ne da ake iya koyo ma. Zakara ma fi ishara ila annahu mimma yakfuru bihi, kuma ya bayyana a waccan aya cewa aikata sihiri ana kafirta da shi. Wa annahu yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, har Allah ya ce sihiri ana yi a raba mutum da matarsa. Wa hadha kulluhu, malam Imam Nawawi ya ce dukkan wannan la yumkin fi ma la haqiqata lahu, ba zai yi a faɗi ba cikin abin da ba da haƙiƙa. Amma na in babu abin ta ya za Allah zai ce yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi, ana raba tsakanin miji da mata, ta ji ba ta ƙaunar miji, ya ji baya ƙaunar mace, ba a yi to kuma amma ba gaske ba ne du.
Malam, abin da ya fi faruwa kenan yawanci musamman.
A'a, ai a galabiya aka ambata, yana daga cikin abin da ya fi shahara a wannan babin. Amma ragowar ma me ba a yi, me ba a sihiri a ciki? Ba abin da ba a yi. Duk abin da ka sani yanzu mutane suna sihiri a ciki.
Kasuwanninmu, malam,
Na ce duk abin da ka sani, duk abin da ka sani. Kawai mutum yanzu misali yana ganin makocinsa kasuwarsa na tafiya, sai kawai je ya ce a ce a hana zuwa kasuwa. Sai ga mutum ya ka zuwa kasuwa, yana fitowa sai kai ya kama ciwo, sai jiri, sai ya koma gida. In ya koma gida lafiya lau, dole ba kasuwa. Ba a yi, ana yi. Mutum kawai ya ga yarinya yana so, kawai sai ya je boka ya ce wannan yarinyar, dan ya san ya tafi ƙarfinsa, babban gida ne, kyakkyawa ce, abin nan ce, baya shi kuma gashi gashi, zai ce aje a wata lalatacciya yarinya ta ga wani masha Allah matashi yana kasuwa na tafiya, sai ta je ta ce Abin nan kawai sai ya zo ya ce sai ita, in ba ita ba rijiya ba a yi, kowanne ana yi haka kawai. Saboda me? Kasuwarsa ta yaɗu, kasuwarsa ta komai ma ana yi, komai ma. Dan siyasa yana son mulki, ya bi wannan buka, ya bi wannan, ya ce a yi ƙoƙari a mutane abin nan. In an je dangwalawa mai sai ya yi kawai iya tahi za a gani. Addu'a sai a ga empty takardar farasal sai waje ɗaya, ya za ka yi? Shi ya ce haka ake yake so a bai, ya je ba da kuɗi, ya ce don Allah duk takardar a bai da su fara ne kawai dangwalar shi za a bari. Komai ma ɗan adam tunda ai yana ganin hanya ce da zai biya bukatarsa, kuma kamar yadda na faɗa dama dai biyan buƙatar duniya ce ake wa sihiri komai ma, saboda lalacewar al'umma, yaɗuwar wannan barna ɗin a cikin mutane. Imam ne yake cewa idan ba gaske ba ne, ta yaya wannan abin ke faruwa? In ba gaske ba ne, ta yaya ake yin haka? Wa hadha alhadithu aidan, ya ce ai wannan hadisin ma na Aisha musarrihun bi isbatihi, yana bayyana akwai sihiri da gaske. Wa annahu ashiya dufinat wa ukhrijat, wasu abubuwa ne aka sa a rijiya da ma'aiki ya je ya ce a ciro, kuma aka gani, aka buɗe, aka ga ga abin da aka harhaɗa. Ko? To duk wannan ba a yi ba? Hadisi ya ce an yi. Kai yanzu Musa za ka yi ka ce ba a yi ba? Wa hadha kulluhu yubtilu ma qaluhu. Imam ne ce dukkan waɗannan bayani yana rushe abin da suke inkari na cewa babu sihiri. Fahalata kaunihi min alhaqaiqi muhal wala yustankaru fil aqli. Kuma ya ce hankali ma ai ba zai Musa cewa ba anna Allah ta'ala yakhriqu al'adata inda an-nutq bi kalamin mulaffaqin aw tarkibi ajsamin aw al-mazji bayna quwan ala tartibin la ya'rifu illa sahir. Hankali baya inkari cewa ɗan adam yakan samu wata basira da ilimi wanda ba kowa yake da shi ba, na gane al'amura, hakikanin wani al'amuran da zai je ya haɗa abubuwa kuma ya yi dabo-dabo, ya yi siddabaru, kuma kaga abin ya rikita ƙwaƙwalwa. Sirri ne, wani abu ne wanda ba kowa. Imamun ne yake cewa wato hankali ba zai yi inkari ba. Ya ce wala yustankaru fil aqli, ba za a yi inkari ba a ƙwaƙwalwa annallaha ta'ala, cewa Allah ta'ala ya khriqul ada, yakan wato zartar da wani abu wanda yake ya saba al'ada, inda nutqi bi kalamin mulaffaq, yayin da ake faɗo wata magana, wato haɗaɗɗiyar magana, a cakuɗa magana, a yi wasu maganganu a haɗe kaza, kuma zai ga wani abin ya faru, au tarkibi a jisamin, ko a haɗa wani abu da wani abu. Shine na faɗa ɗazu, malamai da suke da ilimin kimiyya sun sani, wato yau da gobe bincike yana iya nuna kaza in ka haɗa zai yi kaza. To in ka gane, kamar yanzu abin da ake ne ai na wannan bama bamai da maka, ai ta haɗa haɗa ne, ka san wannan ƙarfinsa, ka san wannan kaza, sai a matse abu, sai a haɗa kaza, sai kuma ga yayi tasiri. Zahiri yana iya faruwa. Yace awul masji, ko haɗawa, in ji Imam Nawawi, baina kuwan, tsakanin wani kuwa, ala tartibin, a wani tsari, la yarfu illa sahir, da ba wanda ya san sirrin sai matsafin. Wa idha shahada al-insanu ba'd al-ajsami minha qatila, ya ce wani lokaci mutum yana gane cewa wani abin yana iya kisa, wa minha musqima, wata tana iya sa rashin lafiya, ana iya gano wannan, ko ba haka ba? Sai ya haɗa abubuwa a fesa mutum, ko a yi wani abin da mutum zai tsallaka kuma abu ya cuce shi. Ai abin ne sirri ne kawai, ilimi ne. Imamu ne yake cewa duk wannan yana iya faruwa. To in haka ne, lam yastab'id aqluhu an yanfarida sahir bi ilmi quwan kattala. Ba za ka masa cewa mutane suna da ilimi ba na sirri, sai ka ce matsafin yana da wani sirrinsa, shi ya sanya aikin abubuwansa. Yace kuwan kattala au kalamin muhlikin, ko wani zance da ka iya halakar da mutum, au mu'zin, ko mai cutarwa, ko mu'addin ila tafrika, ya raba tsakanin mutane, duk ana iya yi. Imam ne ya ce wannan sirri ne. Kuma ya ce wa man ankara ba'dul mubtadi'a, yana cikin wasu yan bid'a da suka yi inkarin wannan, inji Imam Nawawi fa. Duk wanda ya yi inkarin cewa ba sirri yana cikin mai yan bid'a, inji Imam Nawawi. Suka yi inkarin hazal hadis bi sababin akhar, saboda wasu dalilansu. Fa za'ama, suna riya cewa annahu yahuttu min mansabin nubuwa, wai an ce annabi an masa sihiri, to wannan ai matsayin sa na annabta ya wuce haka, saboda haka ba zai yi ai masa ba. Imam ne ce wanda suke irin faɗar wannan yan bid'a ne. Ka duba sharhin Muslim na Nawawi, shi ya faɗi wannan magana. Wai shakki fiha, har sukan sa shakku akan hadisin. Wa anna tajwizahu yamna'u thiqa bi shar, kuma in mun ce ai annabi an masa sihiri kenan, shari'ar ana iya yi mata, wato ana iya shiga cikin shari'a kenan a yi wa annabi sihiri har ya kawo abin da ba shari'a ba ne, haka suke cewa.
Wa hadha allazi da'ahu, wannan maganar da yayi da'awa, haula al-mubtadi'a batil. So wannan yan bid'a abin da suke da'awa, Imam Nawawi ce ƙarya ne. Li'anna ad-dala'il al-qat'iyya, dalilai yanke, qad qamat ala sidqihi, sun tabbatar da ingantuwar hadisin, wa sihhatihi, da cewa hadisin ya inganta. Sannan manzo Allah sallama cewa an yi masa isma, ba abin da zai shigar da wani abu ya shigo cikin shari'a wadda Allah bai yadda ba. Wa ismati sallallahu alaihi wasallama fi ma yata'allaqu bit tabligh, cikin abin da yake da alaka da isar da saƙon Allah. Wal mu'jiza shahidatun bizalika, kuma mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da haka. Babu wanda zai iya shigo da wani abin wato cikin abin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taba shari'a, Allah ya tsare, ba zai yiwu ba. Yace wa tajizu ma qama dalilu bi khilafihi batil, ka kawo abin da dalilin shari'a ya ce zai iya yiwa ka ce ba zai yiwu ba, to wannan batil ne, abin bai yi ba. Abin yana da yawa maganar, mu bari darasi na gaba sai mu kawo banda maganar shi. Akwai maganganun malamai da yawa wanda ke nuna cewa sihiri tabbatacce ne, kuma malaman musulunci sun tabbatar yana iya faruwa. Saboda korewa da cewa babu wannan kuskure ne. Kuma balma malamai sun ce duk wanda yake korewa ma yana cikin wa masu bid'a, yan bid'a. Za mu dakata nan saboda lokaci. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.